Baba Suda, Sarkin Labari.
Ana ci gaba da samun yawaitar ma'aurata a tsarin ba da tazarar iyali yanzu.
Ba don komai muke yin abin nan ba saboda yaranmu su sami kyakkyawar kulawa.
To shin zaɓin matan ne ko kuwa dai mazan ne suka fi karkata a tsarin, ko kuma kowa na so?
Population ɗin yayi yawa, gashi shi kuma production ɗin kamar na abincin baya yake, ko kuma a ce mutane ba sa samun isasshen abinci. Wannan ya sa matan iyalai suka juya wajen ganin cewa ya kamata su tsara iyalinsu.
Wata baƙuwa da ta yi sallama a wani gida, bayan ta tafi an ga jariri a tsimma, ita kuma an neme ta an rasa.
Sai na ɗauke ta nake jijjiga ta, na leƙa na leƙa ban ga uwa ba. Shikenan yadda take ta kuka.
Muna kuma ɗauke da rahoto akan ranar wankin hannu ta duniya, da kuma fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad, idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na Baba Suda na wannan rana. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Hukumar da ke kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar nan da ta tallafa da feshin maganin sauro a kotunan da ke faɗin jihar nan sakamakon yadda sauraye ke addabar alkalai da 'yan shari'a. Mai magana da yawun hukumar, Baba Jibo Ibrahim, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da wakilinmu na 'yan Zazu Yusuf na Dabo Ismail. Ya ce duba da yadda saurayen ke addabar alkalai da 'yan shari'a a kotuna, akwai buƙatar gwamnatin Kano ta kai ɗauki wajen yin feshi domin gujewa kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Sustainable Growth Initiative for Human Rights Development ta ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta fito da sabbin dabaru da za su samar da sauƙi ga 'yan ƙasa, biyo bayan yadda take ta yi musu ƙarin farashin man fetur duk kuwa da janye tallafinsa da ta yi a baya. Daraktan ƙungiyar a matakin ƙasa, Comrade Abubakar Musa Abdullahi, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da tashar Dala FM. Tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba zai sanya baki a rikicin da ya barke a jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ba, biyo bayan dakatarwar da jam'iyyar ta yi wa sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri Muhammad Dugwal, yayin da ya shaidawa manema labarai cewar tunda shugaban jam'iyyar NNPP Hashim Suleiman Dungurawa ya yi magana a kai, shi ba zai ce komai ba. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Litinin, wanda ya kalli irin yadda ake samun wasu mata suke shigar banza, su kuma wasu maza suke musu kallon kwakwaf, tare da jakadiya Firdausu Umar.
Za mu fara da saƙon Firdausi Ibrahim Na'ibawa, inda take cewa, "Salam Baba Suda, wasu mazan tsabar kallo har karo suke ci da falwaya, maimakon su kau da kai ko su kyamaci abin da suka gani." Isiyaku Farawa yake cewa, "A gaskiya ni dai ina kallon su inda sun fito, fatan Allah ya shirye su su daina shigar banza. Hakikanin gaskiya wannan haka yake, amma fa a gani na dama kowa a cikin su hakan take, fatan dai Allah Ubangiji ya shirye mu baki ɗaya." Sako daga Zahairu Hassan Balare. Sakon Awal Mai Shayi Ikara cewa Baba Suda, san mace mai shigar banza ba ta burge ni, balantana ma na tsaya na kalle ta." Sakon Hamisu Bala Hamisi Garko yake cewa, "Maganar gaskiya masu kau da kai ba su da yawa a cikin wannan al'umma, fatan Allah ya yi mana maganin wannan masifa. Masu irin wannan ɗabi'ar sai dai mu ce Allah ya shirye su," in ji saƙon Suleiman Abdullahi Chalawa. "Maganar gaskiya ido ake ƙura musu, musamman ma mata masu shigar banza, Allah dai ya kyauta," in ji saƙon Rabia Adam Rabson. A inda saƙon Sadiq G Sheka yake cewa, "Wallahi har na ji kunya, taya ma za a ce mata su yo shigar da bata dace ba, ta keto ta cikin rujalai, a ce mu kauda idanunmu a yi kallo daga sama har ƙasa, Allah dai ya shirye mu." Za mu karkare da saƙon Shamsu S Danko, inda yake cewa, "Ai dama wasu zaman da suke yi kenan a bakin titi, a ga mai shigar banza a bita da kallo har sai ta ƙure, Allah dai ya kyauta."
Sannan ki da ƙoƙari, Firdausi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa batu ne da a iya cewa na sauyin yanayi da kuma samun ƙarin yawan ma'aurata da suke ta runguma ba da tazarar haihuwa, kuma ba iya Kano kaɗai ba, don ko a Jigawa ma an samu hakan, wanda a baya wasu daga cikin ma'auratan ba su karɓi tsarin ba duk da cewar kyauta ne ba ko sisi a dukkanin asibitocin gwamnati. To amma sai gashi yanzu ma'auratan na tururuwar zuwa su karɓi tsarin. Kan batun ne jakada Adam Abubakar Indallahi ya zanta da wasu ma'aurata a nan Kano.
Mu ma dai mun shiga wannan tsari na tazarar haihuwa ba don komai muke yin abin nan ba saboda yaranmu su sami kyakkyawar kulawa. Ba muna yin shi ne don gudun talauci ba, a'a, muna yi ne saboda yaran su sami kyakkyawar kulawa da tarbiyya. Kamar duk sanda ka haihu ka samu ɗan tazara tsakanin wannan da wannan, yaran sun fi samun kulawa sosai, kanka ka fi jin daɗin yadda za ka raine su ka tarbiyyantar da su. Saɓanin a ce duk sun taso kusan kansu ɗaya a haɗe. To hakan ya sa mukan ji daɗin ba su kyakkyawar kulawa. Wannan ya samu kula, sannan ɗan uwansa shi ma ya zo, kowa samu ka sauke hakkin da Allah ya ɗora maka gwargwadon ikon da ya baka. Mun yi kuma mun ga fa'idarsa.
Shi dai wannan tsarin iyali ka san ya danganta da mazaje. Wani namijin yana buƙata, wani namijin kuma baya buƙata. Mu a halin yanzu dai gaskiya mijinmu baya ƙaunar tazarar iyali, saboda yana cewa Ubangiji Allah ya bashi damar da zai kula da 'ya'ya ko da sun kai 100 ne. Wallahi muna cikin ƙoshin lafiya da rufin asiri, ba ma tazarar iyali, muna haihuwa a duk sanda muka ga dama.
Dr. Jamilu Ibrahim masanin halayyar ɗan Adam ne kuma malami a jami'ar tarayyar Dutsen jihar Jigawa ya bayyana mana yadda suke kallon batun a tasu mahangar ta halayyar ɗan Adam.
Dalilai suna da dama da suka janyo. Na farko akwai yawaitar tallan abin da ake yi, shine ta hanyoyin kafofin sadarwa. Yau da gobe ana ta yi, tun mutane ba sa yarda da abu, daga baya suna karɓar shi. Wannan ɗaya daga cikin dalilai kenan. Na biyu akwai ɓangare da ya jibanci ilimi na zamani. Yawanci in an duba matar da take da ta shiga ta yi nisa a ɓangare na ilimi na boko, kuma take da wata wayewa ta ilimi na boko, ta fi karɓar irin wannan abubuwan na zamani fiye da matan da suke ba su da wannan ilimi na boko ɗin. Na uku akwai faɗakarwa da ake ta yi akan abin da ya jibanci sauke nauyin iyali ɗin, abin da ya jibanci lafiya, saboda akwai hanyoyi da dama da ake wayarwa da mutane kai akai, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren lafiyar iyali da lafiyar 'ya'ya ɗin, da sauke nauyin da iyaye ke kansu da sauransu. A hankali mutane suna ganin abubuwan kuma suna karɓar tsarin da aka zo da shi na ƙayyade iyali ɗin.
Dr. Nasir Turawa Yola, masanin tattalin arziki ne da ke jami'ar dai ta Dutsen jihar Jigawa, ya bayyana mana alaƙar hakan da tattalin arzikin ƙasa.
Wannan al'amari ba zai rasa nasaba da matsin tattalin arziki da aka samu kai a ciki ba, saboda duk inda aka ce population watan ya yi yawa kuma abinci ya yi ƙaranci, kamar yadda ilimin tattalin arziki ya nuna, akan samu matsala sosai. To kuma in an duba da yanayin da ake ciki a Najeriya Yanzu musamman arewacin Najeriya, population ɗin yayi yawa, gashi shi kuma production ɗin kamar na abincin baya yake, ko kuma a ce mutane ba sa samun isasshen abinci. Wannan ya sa matan ko kuma iyalai suka juya wajen ganin cewa ya kamata su tsara iyalinsu. Amma shi tsarin iyali ya kamata a yi shi yadda ya kamata, domin shi ilimin tattalin arziki abin da yake so abu ya kasance matsakaici. Jama'a suka yi yawa, tattalin arzikin ƙasa yakan samu matsala. Haka in kuma jama'a suka zo suka yi karanci, tattalin arzikin ƙasa yakan samu matsala shi ma. In muka duba a misali da ƙasashen Europe yanzu da suke fama da underpopulation ɗin, za a gani cewa sai dai suna ta neman migrants, suna ta neman ma'aikata misali daga Afirka. In aka duba ƙasashe kamar irin su Germany, ƙasashe kamar irin su Canada, saboda mutanen sun daina haihuwa, population ɗin su yayi ƙasa, an samu gurabe na ayyuka wanda ya kamata a ce mutane suna yin su domin tattalin arzikin ƙasar su ya haɓaka. Saboda haka abin da ake so a samu matsakaicin jama'a a tattalin arziki wanda ba su yi kaɗan ba kuma ba su yi yawa ba.
A ɓangaren masana lafiya kuwa, Dr. Haruna Musa Daɗin Kowa da jakada Nasir Khalid Abubakar ya tambaye shi kan batun samun yawaitar masu tsarin iyali, cewa ya yi.
Shirin tazarar iyali yana da matuƙar mahimmanci ga ma'aurata. Dalili, yakan ƙara wa su iyalin lafiya, yakan ƙara wa ita uwa lafiya, sannan kuma shi yaron da aka haifa shi ma yana ƙara masa lafiya, sakamakon zai samu kula sosai a gurin mahaifiyarsa, saboda bata samu wani cikin da wuri ba, ta ɗauki shekara 2 ko 3 bata samu ciki ba, tana da lokaci na wannan shi jaririn da ta kula da shi yadda ya kamata, ta shayar da shi yadda ya kamata, kamar yadda muke kira ga mutane ko da yaushe a asibitocinmu cewar a ringa shayar da yaro nono uwa har tsawon wata 6 saboda ta samu ingantaccen garkuwar jiki da lafiya da sauransu. Sannan shi tazarar iyali yana taimakawa yaro, yaro yana ƙara lafiya, yakan rage cututtukan yara 'yan ƙasa da shekara 5. Iyaye mata, kaga yau a ce kin haihu, bayan shekara 1 a ce kin ƙara haihuwa, ko shekara 1 da rabi, kin ga jikinki yau da gobe yau da gobe at least za a samu matsaloli da yawa. Amma aka ce kin haihu, bayan shekara 3 ko 4 kin sake haihuwa, kin zai fi ƙwari, za ki fi lafiya, za a samu raguwar mutuwan mata sakamakon haihuwa, wanda muke kira maternal and infant mortality rate, na mutuwar su ƙananan yaran da kuma ita uwar, tunda za a ga da yawa a gurare da yawa gunda ba a zuwa asibitoci awu da sauransu, ana yawan samun mutuwar ƙananan yara da kuma su mata masu ciki wajen haihuwa.
Ko me malamai za su ce kan batun? Ga dai Malam Ali Ɗan Abba.
Shi tanzimin nasal shari'a bata hana ba. Tanzim ɗin nan shine wato tsari na iyali, a yi planning cewar shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 5 sannan mace za ta haihu. Bin da shari'a ta yi magana wanda wasu malaman suka nuna rashin halacci shine tahdidan nasal, wato ƙayyadewa a ce kawai daga ɗa ɗaya, ɗa biyu, a uku. To wannan shine suka ce wannan bai halatta a cikin musulunci ba. Amma wannan tsarawa saboda a ɗan samu wata faraga, musamman ma idan yaran batu ne na maganar tarbiyyar su, wannan ya halatta. Saboda haka a samu kuma uwa ta samu cikakkiyar lafiya ko ƴaƴayen su dinga samun rata domin samun wannan cikakkiyar lafiya. Tare da malamai abin da suke gani, duba da waɗancan ayoyi guda biyu na cikin Suratul An'am da kuma Suratul Isra, duk sun yi nuni da cewar in dai batu ne na magana arziki, to Allah shine mai ciyarwa, ya ciyar da iyayen, ya ciyar da ƴaƴan gabaki ɗaya. Da haka kuma kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha, babu wata dabba, ma'ana wata halitta da Allah ya ta a doron ƙasa, face arzikinta yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Komai dai dama aka ce da lokaci, da fatan Allah ya fitar da al'umma daga cikin halin da suke ciki kuma ya rufa kowa asiri yadda zai kula da iyalansa. Kuma wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana. Za ku iya turo mana da ra'ayoyinku ta shafinmu na Facebook, inda jakada Buhari Isa ya leƙa har ma ya tsakuro mana wasu daga ciki.
Saƙon farko da muka ci karo da shi ya fito ne daga Tasu Ahmad Hotoro, inda ya bayyana ra'ayinsa da cewa ai su da ina ganin ba dan komai bane yasa al'umma ke yin tazarar iyali sai dan yanayin da aka tsinci kai na matsin rayuwa. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Shi kuwa Sunusi Sani Dala bayyana ra'ayinsa yayi da cewa wasu iyayen ba sa iya ɗaukar nauyin iyalinsu, ba sa iya ba su tarbiyya, ba sa iya ba su ilimi. Kuma yanzu muna cikin wani irin hali, Allah ya warware mana wannan halin kunci da muke ciki. Tazarar haihuwa ai abu ne mai asali. Shi kuwa Zaharaddin Adam Khalid a nasa ra'ayin cewa yake hakika ba komai ya janyo hakan ba illa rashin wadata da kuma halin matsin rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki. Wasu suna ganin hakan yana da alaƙa da yanayin da ake ciki, waɗansu kuma da akwai wadatar kawai ra'ayinsu ne, waɗansu kuma tsarin iyali ne suke yi domin gudun wata matsala.
Ko kuma samun hutu, musamman mata ya kamata su gane kowa fa da arzikinsa yake zuwa duniya. Mu dai Allah ya kawo mana mafita a wannan rayuwa. Tsarin iyali ai kullun karuwa yake a wannan lokaci domin tsadar rayuwa. Allah dai ya hore wa kowa abin biyan bukatunsa, ya ɗora hannu a ka sannan kuma ya alamun kuka. Abdullahi Wali Zawaciki ya ce, Baba Suda kenan. Wasu suna ganin hakan yana da alaƙa da yanayin da ake ciki, amma ya kamata mutane su gane kowa fa da arzikinsa yake zuwa duniya. Allah dai ya kawo mana mafita a wannan rayuwa. To za mu karkare karanto sakonnin naku ne da saƙon Alkasim Ishaq Dukku, inda ya bayyana ra'ayinsa da cewa ai wannan rayuwar dole mutum ya yi tsarin tazarar iyali, duba yadda rayuwar ta yanzu babu tabbas, mutum zai tara iyali ne ya zuba musu namujiya. Allah dai ya kawo mana sauƙi. Gare ki Alin Manzo.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗi. Fura mai daɗi ga garɗi malam. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Ingantacciya ga tsafta malam. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Kai daɗi na furan nan ya zarta kwatance. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Ka wa budurwar ka tsarawa gunzance. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Kai ma magidanci ka siya a taƙaice. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Tsofaffi na sha da samarin gaske. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya.
Ku hanzarta kawai ku nemo damammiyar farar Country Yogurt a dukkanin manya-manyan kantinan da ke faɗin Kanon Dabo, ko a kira 09077771879.
Dakta Shuwa farin cikin mai cuta sauƙi.
Auzu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Dr. Shuwa Alhikima, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya. Mun sake buɗe muku babbar cibiya mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mun buɗe ta ne domin ci gaba da taimakawa al'umma masu fama da rashin lafiya. Da duk wata rashin lafiya da take damun dan adam, wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna masu tarin yawa wadda suke magance duk wata rashin lafiya da ta shafi jikin dan adam, wanda ya samu asali daga cikin ɗibbin nabawi da kuma ilimin muka na magungunan gargajiya na zamani wanda aka sarrafa su cikin ilimi da kwarewa ta fannin lafiya. Duk mai fama da wata matsala da shafi jikinsa zai iya zuwa cibiyar mu ko kuma ya kira mu domin jin cikakken bayani, wanda insha Allah zai samu maganin da ya dace da cutarsa, kuma insha Allah zai samu lafiya. Wannan cibiya mun buɗe ta ne a nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, a nan cikin garin Kano, a nan kan titin Zuro, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, office mai namba 5 saman Pizza Hut. Ko ku kira ma kan namba kamar haka: 090 60 60 35 30. Allah ya ba kowa lafiya.
Yawwa, ku mu zo mu je mu ranka yashin faɗe ɗin kamfanin siyar da kala-kalar nau'ikan kafet-kafet da suka yi daidai da muradin zuciyoyinku a katafaren kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Shakur kundum ɗin kamfani ne da suka kera sa'a suka yi dace da kawo muku samfuran kafet-kafet na ƙasashen ƙetare: Iranian carpet, Turkish carpet, Chinese carpet, dangin su Sufa Laila, Atlas, haɗi da shimfiɗe ɗin kafet ɗin nan Istanbul, duka a mashahurin kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Daɗin daɗawa, suna siyar da dukkanin ilahirin nau'ikan kafet ɗin da ake sawa a masallatai da gidajen angwaye da amare. Don haka walatan tazuru babu jira, ku ziyarci mashahurin kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks da ke namba 40 kan titin Ibrahim Taiwo, kusa da gidan man Criss Cross a garin Kanon Dabo, ko ku zage ku tsala musu tsala-tsalan kira a 08061549395 ko 08096918829. Bisalam, ɗan aike ya gama aikinsa daga kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks.
Barkanmu da dawowa. Daga can yankin unguwar Tukuntawa kuwa, wata jaririya aka samu mai kimanin watanni 5 a tsimman goyo, inda jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ya zanta da waɗanda suka yi arba da jaririyar.
Wata yarinya ce nan uwarta ta zo ta ajiye mana ita a soro. Kawai muna fito, ina fitowa sai na ganta a ajiye. Zan shiga ɗaya gidan da yake a soron. Sai na ga yarinya a ajiye da ɗan tsimmanta a kusa da ita. Sai na ɗauke ta nake jijjiga ta, na leƙa na leƙa ban ga uwa ba. Shikenan yadda take ta kuka, duk an dudduba kuma uwa har yanzu bata dawo ba.
Ta matar da ta kawo yarinyar ta san nan gidan ne ko
Kowa ya sani, abin da ba mu sani ba, ko ta sani ko bata sani ba, in ta sani ba ta kawo ɗanta ta ajiye ba a san ɗan ba, ai da an san shi. Za ta yi wata 5. Za da mu kai ta gurin hukuma, za a kai ta, abin da hukuma ta yi kuma shi kenan. Mai gidan ya sai mata tafida da madara da famfas.
Ina tashi daga bacci ni dai aka ce min in tashi gashi ya na yi rainon da hujja. Sai na tashi ina fitowa lokacin ma wai sun tafi neman uwarta. Na fito ba ta nan. Aka sallar magariba tukunna sai suka dawo na ga 'yar. Tun wajen 5, ƙarfe 5 ne aka kawo yarinyar. To shine aka je gidan mai unguwa aka sanar, suka je police station.
To da yake ta faɗa hannu na gari har sun yi ƙoƙari sun siya wa jaririyar madara, da fatan Allah ya shiri masu wannan aiki. Sai kuma jakada Abubakar Sabo da yake ɗauke da fannin nan namu na halittar jikin bil'adama.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne kan yadda ya kamata a ce mai juna biyu ta ci gaba da kula da bakinta, musamman wajen kuskure shi don gudun kada abin da take ɗauke da shi ya kamu, tare da ƙwararren masanin lafiyar baki da ke aiki a babban asibitin jihar Kano da ke Dawakin Kudu, Muhammad Tijjani Sali, wanda aka fi sani da Anwar.
Yadda ita uwa za ta kula da dadashinta ya kumbura ɗin nan saboda samun wacce guje ma waccan matsala din. Na farko akwai shaida da yake bayarwa na wannan kumburi din. Idan ya kumburin za a ga yayi ja. Idan aka ga yayi ja, wani ma yakan yi bleeding na jini. Idan ma bai yi bleeding ba, yakan dinga sa ciwo, ma'ana kwararar jini daga wurin da yake da kumburin. Idan ma ba wannan, za a ji cewa bakin baya daɗi wajen tauna abu, sai a ji ba abin da ake son a tauna. Sannan gargaɗi ga mataye masu zama haka, dole bakin nan yana da buƙatar cewa a dinga kuskure shi zuwa lokaci lokaci, dole dai cewa sukan yi shiru. Wani lokacin mace mai ciki ta yi shiru ya fi mata ta dinga yin magana na wasu yanayin. To wannan shirin da take yi, bakin nan a kulle yake. Ko yaya dan abu yake na altin abinci a baki, idan ya kai wannan awannin zai iya canja yanayin yawun bakinta, kuma wanda za ta haɗiya ne. To da idan ta haɗiye shi ɗin nan fa yana da akwai contribution da zai ba wa lafiyar yaron nan da yake a cikinta. Saboda haka yana da kyau a dinga yawan kuskure baki duk sanda aka motsa, maimakon a dinga zubar da yawu sai a dinga kuskure baki. Za a ga cewa wannan zubde-zubden yawun zai takaita sosai matuƙa. Yana da kyau uwa ta dinga amfani da kayan marmari waɗanda suka shafi kayan gona, mu shafi irin su karas, goba, gwanda, ayaba, lemon zaƙi da duk abubuwan nan da ake kiran su fruits, saboda suna da gudunmawa da suke ba wa lafiyar jikinta da kuma yaron da za ta haifa shi ma.
Sai wani makon idan Allah ya kai mu za a ji mu da ɗori akan batun. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari, dattijo. Bisa al'ada irin ta Majalisar Ɗinkin Duniya da take ware dukkanin ranaku a dukkan rana irin ta yau, 15 ga watan 10. Rana ce da suka ware ta suka yi mata lakabi da ranar wankin hannu ta duniya, saboda mahimmancin da wanke hannun yake da shi, a inda 'yan Najeriya suka bi sawun takwarorinsu na duniya akan bikin na wankin hannu. Tijjani Shattima Muhammad jami'i ne mai kula da tsaftar ruwa da ta jiki na hukumar ilimi na bai ɗaya, ya yi wa jakadan mu Adam Abubakar Indallahi ƙarin bayani akan ranar.
Abin da ya sa muka ba wannan rana ta 15 ga watan 10 mahimmanci domin jaddada mahimmancin daga ɗalibanmu da kuma iyaye da al'umma baki ɗaya na wanke hannu a koda yaushe kafin a yi wani abu muhimmi ko bayan an yi wani abu. Da shi hannu matattara ce ta cututtuka. To so duk lokacin da aka yi ko buƙata ta bayan gida ko yara suka tattaɓa tebura suka yi wasa, in sun fito break mukan sa su su wanke hannu. Sannan duk lokacin da suka zo makaranta da safe akan yi ƙoƙari a sa su wanke hannu. Idan sun fito break su wanke hannu, in za su tashi su wanke hannu. Idan ka shiga ban ɗaki ka fito ka wanke hannunka da sabulu. Idan ka zo zaka ci abinci ka wanke hannunka da sabulu. In ka gama ka wanke hannunka da sabulu.
Hajiya Hassana Umar Aminu, shugabar makarantar firamare ta Kwalli, ta ce koya wa yara ɗabi'ar wanke hannu abu ne da zai zama alkhairi musamman ga rayuwarsu.
Wanke hannu ai dole ma sai an nuna yaro ya kamata ya wanke hannu da kuma lokutan da ya kamata ya wanke hannu. Saboda haka yanzu yaran kaga kamar yadda kake gani an nuna musu, yawanci malaman su na ɓangaren su muka daura nauyin da kullum aka zo za a riƙa tunatar da su akan wannan din na wanke hannaye nasu. Sannan mu ma makaranta za mu ba da gudunmawa wurin fito da kayayyaki na wanke hannaye da kuma sanitizer wanda za su riƙa amfani da shi kafin su shiga. Za mu gayyaci iyayensu mu kare musu bayani akan muhimmancin wannan rana da kuma abubuwan da muka koya yara dangane da wanke hannu domin in suka je gida abin ya dore.
Da fatan za a rungumi ɗabi'ar wanke hannun ko don kare kai da kamuwa daga wasu cututtuka. Duka-duka da haka Shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada da ku, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.